To mafi akasarin abubuwan mu da gaskiya mun fayi Najeriya ne. To shine sanadiyan shigowa na kokowa 2015. Akwai wasu 'yan kokowa da suke kokowa a yankinmu, wayanda kuma aka samu wasu sabbin tashi suka zo suka daddanne su, ba labarin su. In suka zo ga wuri kawai ba labari. To haka muke jin labari. A wannan lokacin ma ina wurin harkokina, kawai sai na ji labari. Ko da na zo ni dai an yi abun a gabana, ban taɓa tunanin zan yi kokowa ba a ranar ma, ban zo da niyyar zan yi kokowa ba saboda dai gaskiya ban sa raina ba ma. To kuma sai abun ya tsaya min a rai. Kawai sai na tunkari mutum ɗaya da kokowa. Aka hana ni. Daga baya mutum na biyu ya zo, wannan kawai dai na nuna kawai dai wasa ce kawai, abun ne ba matsala ba ne. To wannan shine dai dalili wanda da girmana, ba wai na tashi cikin abun ba ne tun yarinta, a'a. Kawai da girmana ne kuma a wannan ranar Allah ya bani nasara. Na fara yin kokuwa kuma na samu nasara. Daga nan aka fara jajjanyo ni cikin lalura cikin kokuwa. Ana bani shawarwari in ma za a yi ana iya gayyato ni wurin in je, kuma Allah na taimakawa abun da gaskiya yana tafiya yanda ake buƙata. To wannan shine dai sanadi.
Kenan wannan shine dai ta nan ne aka fara kokowa, ko an samu wani ɗan lokaci da aka tsaya daga baya aka komo, koko daga nan dai ne Nura Hassan ya zage cikin kokowa har a wanga lokaci da muke tattauna?
Eh, tun wannan lokaci a 2015, yanzu shekara 11 in ce ko. Tun wannan lokacin gaskiya ina fafutuka, ina cikin harkan kokowa har ga wannan lokacin da Allah ya sa na samu nasara.
To Nura, kamar da ka ba da labari, mai sauraro zai gane cewa kenan ka tashi cikin, ko mu ce kai dan ainihi ne na jihar Dosso, kamar yadda ka ba da labarin inda aka aihe ka, har ma dai da baya, ko mu ce a farko farkon nan kayi kokowa wa jihar Dosso, sai gashi kuma daga ƙarshe ka koma har jihar Tawa, inda a can ne ma ka samu nasara a matsayinka na ɗan kokowar jihar Tawa. Kamar ya ne an kai ta wannan ɓangare daga Doso har aka kasa?